Goma Sama'ila.
Daga ina kake?
Daga unguwar Tokare Kukumake.
Shekarun ka nawa da haihuwa?
Shekara na 47.
Me kai aka kama ka?
Laifin kidnapping da koren shanu.
Za ka yi mana bayanin adadin mutanen da kuka yi kidnapping da shanu da kuma kuka kora da kuma yadda kuka yi da su?
Eh, zan ma lissafi.
To, muna sauraron ka.
Akwai Abdul wanda yake hanyar Gaudo. Mun sace shi, an ba mu kuɗi 200,000. Akwai kuma wani kuma har ila yau again nan ɗin hanyar Gauron, yamma da shi, Alhaji Umaru. Shi ma mun sace shi, ya ba da 500,000. Akwai kuma wani wanda yake hanyar Kukumake, ana ce mai Alhaji Biro. Shi ma mun sace shi, ya ba da miliyan 3. To akwai wani kuma again nan ɗin kusa da shi, ana ce mai Alhaji Ibrahim. Shi ma an sace shi, ya ba da 700,000. Iyakacin wanda muka sata kenan.
Iyaka wanda kuka yi kidnapping kenan?
Eh.
To gefen kore shanu ba za ka yi mana bayani?
Eh, gefen koren shanu akwai 'yan kurgoji wanda suke zuwa daga yankin Ƙahur, yankin Gwarzo, yankin Makarfi, yankin Getso dai, duk dai 'yan arewa ne dai wanda suke zuwa. To su ne dai muka kora ma shanu.
To bayan wannan yanzu, za ka yi muna bayanin wa'anda kuke amfani da su suna operation, suna kidnapping hanyar Maraban Jos da Kangimi da Saminaka?
Eh, hanyar Maraban Jos wannan ɓangaren su Lawal, ɓangaren su Lawal ne da shi da Awwalu.
Lawal wa?
Lawal Isa. Lawal Isa su suke da wannan yankin can.
To da me da me suka yi a wannan ɓangaren?
Eh, sun ɗauki wani ɗan majalisa, har sun anci miliyan 10, har sun harbi wata mata a yanda muka samu labari a yankin.
To bayan wannan, da Lawal da wane ne suke, da Lawal Isa da wane ne suke operation, suke kidnapping a wannan hanya wa'anda suka addabi mutane?
Eh, da Lawal.
Tare kanka.
Da Lawal Isa da Awwalu da Bature.
Bature wa?
Bature Goma.
To, sai wa?
Yawwa, da Gamji da Keccil da Sule da Kunkuru. To duk wannan yankin su ɗaya ne.
Su ne suke addaba mutane a wannan yanki. To yanzu kai a cikin naka group, za ka iya mana bayanin mutanen da kake amfani da su, waɗanda yaran da kake aiki da su kuna harkar kidnapping da korar shanu?
Eh, zan iya gaya ma.
Ta ɓangaren Rigacikun daga gabas.
Eh, zan iya gaya ma.
To da wa da wane ne, muna sauraron ka.
Eh, ɓangaren Rigacikun akwai Sirajo, akwai Isuhu, akwai Sale, akwai Bammi, akwai Nasiru, akwai Tukur, akwai Bodo, akwai Subanki, akwai Magaji. Kaji adadin.
Su ne da waɗanda suke addabar Rigacikun da Kukumake.
Eh.
Su ne kuke amfani da su kuna kidnapping da korar shanu.
Eh.
To yanzu a Kirama za ka yi mana bayanin waɗanda suke addaba unguwar Kirama su Kauya?
Eh, zan iya gaya ma.
To muna sauraron ka.
Eh, ɓangaren Kirama akwai Musa, akwai Kadi, akwai Ori, akwai Ibrahim, akwai Bala, akwai Rebo, akwai Feuri, akwai Ja'e, akwai Akwai Malam, akwai Usama, akwai Babangida, akwai Sule, akwai Abubakar, akwai ƙanin yayan baban Abubakar ɗin, ni na kan manta sunan shi, ƙanin Aluwa, wanda na tambayi matan nan da aka gaya masa.
Da baki ke magana.
Eh, to akwai shi, na ɗan manta sunan shi. To ɓangaren su ma ɓangaren su kenan. Akwai Shaban wanda da muna harkan shanu da shi, amma daga bisani sai ya saki layi na ya koma ɓangaren su Babangida da su Suleiman da su Musa, ya koma wancan yankin yana harkoki da su.
To yanzu abin da ke son tambaye ka, yanzu tun da dubu ta cika ko? Ba magana wani ɓoye-ɓoye. Yanzu wani nadama kai da ka samu kanka cikin harkar kidnapping da koran shanu a zama tsawon shekara 20?
To, na yi nadama.
Tare da ka yi magana ka
Na yi nadama gare ku, na yi nadama ga Allah. Kuma wannan abu Allah sa shi ne na farko, shi ne na ƙarshe. Amma na yi alkawari game da kayan wani, to ba ni ba shi har abada. Ba zan ƙara taɓa kayan wani da sunan sata.
To wace alfarma za ka nema a wurin hukuma ta yi maka?
To ina neman alfarma a wajen hukuma, abin da na yi ta yafe man, ta yi man sassauci, ta yi man rangwame, ta yi mana haƙuri, ta yi mana yafuwa kan laifin da muka yi, ba za mu ƙara ba har abada.
To yanzu abin da kenan, za ka iya kai mu dabar wa'annan sauran 'yan ta'adda ɗin da kuke ta'addanci da su, mu samu mu kama su ko mu anshe musu makamai da suke barna da su?
To, eh, ba zan iya kai ku, ba zan iya kai ku.
Za mu samu nasara a kansu?
To, in Allah ya yarda, tunda mai gaskiya na tare da Ubangiji. Tunda su ƙarya suka tasa, in Allah ya yarda za a samu nasara a kansu.
To mun gode, Alhaji.